A ƙarƙashi a kowanne ya kira cewa da Allah ya kira zuwa ga Naziru Sarkin Waƙa, tunda shi Allah ya sa ya iya karatun Ƙur'ani kuma ya yi makarantar addini, to da Allah ya yi ƙoƙari ya tattaro 'yan Kannywood wanda ba su iya karatun Ƙur'ani ba, ya buɗe masa aji a tabbatar da cewa sun iya karatun Ƙur'ani. Kuma ita hukumar tace fina-finai ta Kano, wacce shi Afakallahu yake jagoranta, ya kamata a samu haɗin gwiwa da hukumar Hizba. Mafi ƙaranci mutum ya zo yana musulmi, kafin su bar shi ya fara fitowa a fim, namiji ko mace, su tabbatar ya iya karatun izu 2 mai kyau.
الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
Rikicin Naziru Sarkin Waƙa da jaruman Kannywood yana ta ƙara girmama. A cikin watan Ramadana ne dai jarumi Ibrahim Sharukan ya saki wani bidiyo a ƙasa mai tsarki, yana roƙon Allah ya kare su daga sharrin da Naziru Sarkin Waƙa yake nufin su da shi da kuma ƙoƙarin tarwatsa musu sana'a. Kasancewar Naziru Sarkin Waƙan yana yawan sukar abin da ake aikatawa a masana'antar na rashin adalci da rashin tarbiyya. Ɓullar wani bidiyo na jarumin masana'antar Kannywood mai suna Malam Ibrahim Sharukan yana karatun Alƙur'ani mai girma ya tada hankalin al'umma, ganin yadda yake ta tafka katobara duk da cewa juz'i 2 kawai yake karantawa na Alƙur'ani. Hakan ne ya sa al'umma roƙon Naziru Sarkin Waƙa da ya taimaka ya gina musu makarantar koyon addini da kuma ba wa hukumar fina-finai shawara akan a daina saka mutum a harkar fina-finai har sai an tabbatar da ya iya karatun Alƙur'ani mai girma ko da juz'i 2 ne. Ko za su daina katobara da fitsara da kuma nuna tsantsan rashin tarbiyya da zubar da kimar addinin Islama a idon duniya da suke yi. Kamar yadda za ku ji cikakken bayani a wannan bidiyo da za mu sakin muku daga bakin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka.
A danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A ƙarƙashi a kowanne ya kira cewa da Allah ya kira zuwa ga Naziru Sarkin Waƙa, tunda shi Allah ya sa ya iya karatun Ƙur'ani kuma ya yi makarantar addini, to da Allah ya yi ƙoƙari ya tattaro 'yan Kannywood wanda ba su iya karatun Ƙur'ani ba, ya buɗe masa aji a tabbatar da cewa sun iya karatun Ƙur'ani. Kuma ita hukumar tace fina-finai ta Kano, wacce shi Afakallahu yake jagoranta, ya kamata a samu haɗin gwiwa da hukumar Hizba. Mafi ƙaranci mutum ya zo yana musulmi, kafin su bar shi ya fara fitowa a fim, namiji ko mace, su tabbatar ya iya karatun izu 2 mai kyau. Ta yadda in ba haka ba, wanda bai iya karatun izu 2 ba mai kyau, to sallah ma da yaya zai yi ta in shi kaɗai ne? Kaga abin akwai ban tausayi ƙwaran gasken gaske. Ya ce in ba Allah ba, ba wanda za a zo a jirkita masa magana, a caccanza masa. Allah sarkin haƙuri kuma ya ƙyale mutane. Lallai akwai taɓewa mafi girma ga musulmi ya taso a musulunci, ya girma ya koma zuwa ga Allah, kowace irin harka ta rayuwa ya iya, amma karatun Ƙur'ani ne ya zaman masa cikas a rayuwarsa. Bari mu saka wannan karatun Ƙur'anin, mutane su haƙuri su saurara, mu gyara muke so a yi. Da haka dan Allah nan gaba duk wanda zai yi karatun da ya san za a ɗora a social media, to ya yi shi ne tukunna, ya tabbatar, ya nemo inda suka san karatun Ƙur'anin su saurara, sai in sun ce masa ba matsala, ba matsala, sannan sai a saka karatun. Bari ku ji wannan.
الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
To, bari mu sake sa shi full, mutane Su saurara su.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
To ta iya wani na iya cewa ai kowa yana iya yin kuskure akan Qur'ani, sai mu ce maka eh, da gaske haka ne, saboda Allah madaukakin sarki ya ce wa innahu lakitabun aziz, littafi ne mabuwayin da la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wani lokaci da aka ga saboda mu'jizar Qur'ani da kasancewar littafi ne buwayi gagara misali isaukar da shi, duk yadda ka kai ga gwanewa da ƙwarewa wajen tilawa, akwai da sura mafi ƙanƙanta wacce ka fi ta'amuli da ita kullum, dan Allah ya nuna maka cewa shi yake da cikakkiyar kamala, sai ga ka zo karanta ta ta baka matsala. Amma kamar yadda muka sani, malamai sun ce akwai lahanin da yake hafi ne, ba kowa ke iya ganewa ba sai ɗaliban karatu, amma akwai lahanin da yake jali ne, wanda gabaki ɗaya da ka karanta Ƙur'ani haka to jirkita maganan Allah za ka yi. Amma bari mu sashi ku ji kaɗan kaɗan.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون.
Kun gani, amma ya tasa'alun, amma ya tasa'aluna, domin nan ɗin ya tasa'aluna fi'ili ne wanda yake babi na fa'ala, wanda ya dullu alal musharaka bain isnaini. Ya tasa'aluna shine sashin su yana tambayar sashi, amma ana cire wannan alif ɗin to ma'anar ta canza, ba sashi yana tambayar sashi ba, kai tsaye kawai suna tambaya. Shi yasa sai ya ce amma ya tasa'alu, akan me suke tambayar junansu? Bari mu ji.
عن النبأ العظيم.
Kun ga sai ya ce anin nafa'il azim, dangane da korewa mai girma, nafa'il azim. Kaga ma'anar ta riga ta canza. Anin naba'il azim, dangane da labari mai girma suke tambaya, wanda wasu malaman sun ce alkiyama ce, wasu suka ce alqur'ani ne, saboda Allah ya kira alqur'ani ya ce qul huwa nabu'un azim antum anhu mu'ridun. Haka kaga anin nafa'il azim gaba ɗaya ma'anar ta canza, nafa'il azim.
الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
Kaga wa khalaqana kun, ma'anan ya canza, domin wa khalaqana kum ne, mun halicce ku. In aka ce wa khalaqana kun, to zai zama to mun halicci kun za mu, ma'anan ya riga ya canza. So dan Allah muna ba da shawara, duk da haka ya yi ƙoƙari, amma kasancewarsa musulmi akwai lokaci bai ƙure masa ba da shi da ire-irensa. Ba daidai ba ne su iya kowane irin abu na rayuwar duniya, amma mushkilar su ya zamanto littafin Allah subhanahu wa ta'ala shine zai zamanto yana musu wahalar karatu. Wani lokaci zaka ga an zo yin harkar fim, sai ka ga a ce wani za a ba shi wani role da zai ja aya, sai a ce sai an yi kwana 2 ko 3 ana koya masa ayar da zai ja a minti 1 ko 2. So amma kuma abin mamaki tare da haka, idan ya zo zai ja ayar kuma in ba sa'a ba sai ya ja ayar ba daidai ba. So wannan shine abin da ya kamata a ce an lura da shi. So shi yasa muka ce muna kira zuwa ga shi Naziru Sarkin Waƙa, da Allah ire-iren wa'annan a samu haɗin gwiwa tsakanin hukumar Hizba da hukumar tace fina-finai ta Afakallahu. Duk wani wanda yake wannan masana'antar, mafi karanci yana musulmi, a taimaka masa ya zamanto ya iya karanta izu 2 lafiya lau daga amma zuwa ƙasa. In an yi masa haka an taimaki ainihin wato rayuwarsa, ya zamanto a ko'ina ya buɗe baki daga amma izu 2 zuwa ƙasa zai yi karatu, a iya gane cewa eh, da gaske ya iya karanta nan, ko ba komai nan in ya iya ya ishe shi ya iya yin sallah. Amma kana musulmi Ka zo ka girma, kowace irin harka ka iya a rayuwarka, amma karatun littafin Allah ne shine babban cikas ɗinka. Tsakani da Allah akwai matsala. Kuma ire-iren waɗannan fa suna nan da yawa jingim. Ire-iren waɗannan suna nan da yawa jingim. Yanzu jiyan nan muke magana da wani ɗan siyasa, ya ce min wallahi in an zo taron siyasa, da yake shi ya yi Gumi College nan, wani lokaci in za a yi sallah, in sallar ta bayyana ce, sai an nemo shi, shi ya zo ja sallah. In ba haka ba, duk wanda kake ganin babba ne, da an tura shi an ce ya ja sallah a bayyane, wallahi sai an samu matsala. Sannan haka nan a Nijar akwai wanda ya faɗa min, sai ka ga ma'aikata ga ta da tarin tirin ma'aikata, saboda yadda aka yi mana illa, wani lokaci sai ka ga in fa za a yi sallah fa, wallahi sai an nemo mai gadi. Wa mai gadi? Mai gadi shi ya samu lokacin da ya iya karatun Ƙur'ani, saboda haka ya zo ya ja sallah. Ga manya sun yi karatun boko kitika kitika, sun kai kowane irin matsayi, sun iya karanta komai, amma Ƙur'ani ne ba su iya karanta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar da cewa idan mutum ya mutu aka sa shi kabari, za a yi masa tambaya akan abu huɗu: Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, sannan za a tambaye ka wa ma ilmuka, me ka karanta a duniya. Wallahi duk abin da ka karanta a rayuwarka, idan baka iya karatun Qur'ani ba, ka kuskura ka shiga kabari, wallahi ba amsar da mala'ika zai gane, sai dai ka ce masa na karanta littafin Allah, na yi imani da shi, na gasgata littafin, kuma na bi shi. Wannan shine kaɗai abin da zai maka amfani. Wannan shine abin da zai maka amfani. Sannan manzon Allah ya ce la tazulu qadama abdin, duk wanda ije gaban Allah ya tsaya ba zai matsa nan da can ba. Cikin tambayar da za a yi wa mutum huɗu, sai an tambayi mutum an ilmihi, akan kayi karatu ko ba kai ba, kafin a zo dan Allah kai aiki da karatun ko ba dan Allah ba ne. To in ba kai karatun ba, to ita kanta rigima ce mai zaman kanta yanzu. Sai an tambayi mutum akan wannan. In ba kai ba, ita kanta rigima ce yanzu mai zaman kanta. Allah ya kiyaye. Bari mu sake sashi, sai mu sawo na wata ƙaramar yarinya, sai ku gani.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
To wannan muna kira da Allah ya kamata a samu a taimaka musu, kamar yadda kwanaki aka ce wata da ta wani abu, hukumar Hizba ta sa ta komawa Islamiyya. So yanzu bari mu je kan wata 'yar ƙaramar yarinya mu ɗan ba da misali, ko da karatun akwai kurakurai a jiki, amma za ka iya fahimta cewa eh, akwai yarinta ne, shine abin da ya faru aka iya samun haka. Bari mu saurara nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا.
To kun ga wannan 'yar ƙaramar yarinya ce ta yadda dan Allah iyaye ku daure, ko mai 'ya'yanku za su karanta a duniya, wallahi in ba ku su yi karatun addini ba kun cutar da su, kuma za ku tsaya da su a gaban Allah, za ku yi shari'a da su. So wannan kun ga misali na ɗaya kenan. Bari mu ba da misali da wata ƙaramar yarinya Mutane su gani dangane da abin da ya shafi irin waɗannan matsalolin. Kun gani? Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyara gaba ɗaya.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ بالصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
To kun ga a wannan yana daga cikin yanzu ƙalubalen da ke fuskantar 'yan bokonmu da 'yan siyasanmu da wasu daga cikin da dama a ɓangarorinsu na rayuwa. Saboda haka ku tambayi malamai masu harkar islamiyya mata, za su faɗa muku idan aka ce an buɗe islamiyya da mata 5 yanzu, kafin shekara, wala in ba sa'a ba, matan sai sun zama mutum 100, ta yadda 95 sun ƙaru ɗaliban. Amma yanzu in ka buɗe islamiyyar dare da ɗalibai maza guda 100, wallahi in ba sa'a ba, kafin shekara ta zagayo, ɗaliban 100 da ka fara da su maza sun dawo 5. Ma'ana mata suna samun lokacin da za su yi karatu, amma mazan ba sa samu. Cikin matsalar da muke fuskanta yanzu, da yawa daga cikin matasa, matan fa da suke aure, matan fa sun fi su karatu ba. Eh, saboda haka ƙalubale ne wannan ga duk wani musulmi, duk girmansa, duk matsayinsa, ka iya karanta komai, amma ƙur'ani ne matsalar ka baka iya karantawa ba. Kuma ƙur'anin ko da juz'u amma daga nan zuwa ƙasa a ce baka iya karantawa ba, akwai mushkila. Saboda haka wannan shine. So da haka yanzu malamai sun faɗi cewa in akwai dalilan da suke sa idan ana karanta ƙur'ani ka ji ƙur'ani ma gaba ɗaya ko ya maka tasiri ko ya ƙi maka tasiri. Dalilan da ke sa idan ana karatun ƙur'ani ya maka tasiri, na ɗaya, imani da Allah subhanahu wa ta'ala da girmama Allah da kuma san Allah ɗin. Na biyu, rayuwar zuciya da tsarkinta da kuma halatto da zuciyarka lokacin da kake karatun Alƙur'ani. Sannan na uku, husnul istima wal insat, kyakkyawan sauraron Qur'ani da yin shiru lokacin da ake karatun Qur'anin yana taimakawa. Shi yasa za mu ga Allah yana cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum fi ghaflatin mu'ridun, sai ya ce ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun, sai ya ce lahiyatan qulubuhum wa asarru an-najwa alladhina zalamu. Kaga zuciya tana yin wasa. Sannan abu na huɗu shine a mutum ya ƙayyade kansa ta yadda ya san cewa duk wani zance da aka yi a cikin littafin Allah, ka ɗauka cewa matsalar kai ta shafa. Duk abin da ka ga Ƙur'ani yana baka labari, to ka ɗauka ba kai ya shafa ba, ka ɗauka a'a, asalin baka labarin nan ma Matsalan nan kai ta shafa, kai ake ba labari. In na kirki ne ka koyi kirkin, idan na matsala ne ka guje wa matsalar. Shi yasa Allah da ya gama sai ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Sana abu na biyar, akwai tahsinin sauti. Ana buƙatar kyakkyawan sauti lokacin da mutum yake karatun Qur'ani. Sana abu na shida, akwai wato sanin tafsirin Qur'anin da sanin ma'anonin Qur'anin. Sana abu na bakwai, tadabburin Qur'anin lokacin tilawarsa ko lokacin da kake sauraron sa, da rashin yin gaggawa lokacin da mutum yake karatun Qur'anin da niyyar cewa bari in yi sauri in sauƙi, ba a buƙatar haka. Sannan neman tsarin Allah lokacin da zaka fara karatun Qur'ani. Sannan abu na tara, akwai mura'atul adab al'amma. Duk wani ladabi da yake da alaka da karatun Qur'ani ana buƙatar ka kiyaye shi. Sannan aljahru bil qira'a, bayyana karatun. Sannan sanin lugar Larabci da kuma sanin ka'idojinta shine na 11. Sannan sidqut talab, gaskiyan neman da kake da shi wajen fahimtar Qur'ani da kuma Qur'anin yi maka tasiri. Abin da ke sawa in ana karanta Qur'ani bai mana tasiri, abu na farko, ƙarancin himma wajen haddace Alƙur'ani ɗin da kuma tabbatar da karatun Qur'ani ɗin ta haƙiƙi na karatun Qur'ani da kuma tajwidi na tilawa Qur'anin ba tare da tadabburi ba da kuma yin aiki da Qur'anin. Sannan fadawa cikin saɓon Allah shine na biyu. Sannan sai bin son zuciya shine abu na uku. Wannan yana ciki. Abin da ke bayyana cewa Qur'ani yana maka tasiri, akwai alkhushu'u wa riqqatul qalb, khushu'i da kuma yasa zuciyarka ta sanyi da kuka lokacin da ake karanta Qur'ani. Kamar yadda ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sa kuma wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi yaquluna rabbana amanna faqtumna ma'a ash-shahidin. Da kuma ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh min dhurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadayna wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Shi yasa Allah sai ya ce mana afa min hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun. Wanda wannan hadisin in Qur'ani in ana karanta kuke mamaki, a karanta sai ku yi dariya ba za ku yi kuka ba. Abu na biyu, al-istijabatu wa ta'atu lahu wal hadar min mukhalafatihi. Ki amsawa da yin da'a ga littafin Allah da kuma yin taka tsantsan wajen saba masa, wanda a ƙarƙashin wannan akwai ayoyi. Abu na uku kuma shine husnul istidlal bil Qur'an, kyakkyawan kafa hujja da Qur'ani da kuma istinbadi tsamo hukunce hukuncin Alqur'ani. Sana abu na huɗu, akwai qiyamul layli bil Qur'an, yin tsayuwar dare da Qur'ani da kuma roƙon Allah da shi bayan ka karanta shi. Ko izo biyu ka iya daga amma zuwa ƙasa, idan ka gama ka ɗaga hannu kai addu'a, yana daga cikin guraren da ake wato karɓan addu'a. Sannan abu na biyar, al'ilaji bil Qur'an, yin magani da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kiran da muke ga kowane musulmi, dan Allah ka yi ƙoƙari, wanda ya iya karatun Qur'ani ya dage ya ci gaba da yi, wanda ya haddace dan Allah kada ya bari zurub na rayuwa Qur'ani ya kubuce masa, wanda kuma bai iya ba to ka tabbatar kafin lokacin da mutuwa za ta zo maka, ka yi ƙoƙari ya zamanto kana karatun Alƙur'ani, ta yadda ko da baka gama iya karatun Ƙur'anin ba, tun da kana marhala ta koya ne, to za ka je gaban Allah subhanahu wa ta'ala kana mai abin yi wa uzuri. Amma a irin halin da muke ciki a yanzu, da Allah ya sauƙaƙe hanyoyi na karatu, mutum yana rayuwa a cikin birni irin na Kaduna ko Kano ko Abuja, ba a ƙauye ma, ya tafi lahira bai iya karatun Ƙur'ani ba. Jama'a, akwai matsala, akwai matsala, akwai matsala. Lallai mu yi ƙoƙari mu iya karatun Ƙur'ani. Allah kuma ya ba mu dama in mun yi karatun Ƙur'ani kuma mu yi aiki da abin da muka karanta. Ba dogon karatu zan yi ba, iya nan zan tsaya. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato ya fi mana gabaki ɗaya, duka gabaki ɗaya. Allah ka ba mu ikon gyara kurakuranmu, Allah kuma ya sa mu dace. Wannan tambihi ne Wannan kuma kira ne. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.